A Najeriya, kowane lokaci muna jin cewa ana fitar da biliyoyin kuɗaɗe domin aikin titi, gyaran makarantu, har ma da gyaran asibitoci. A wasu lokutan titunan ba sa wuce kilomita 10, amma sai ka ga an shafe sama da shekaru 3 ana jan kafar aikin. Idan ma an yi aikin, cikin shekaru kaɗan sai aikin ya fara murmushewa, ya yi dameji. Ko a kwanan nan wata gadar sama a jihar Nasarawa ta rufto, inda ta yi sanadiyar mutuwar mutum biyu har lahira, ta kuma jikkata wasu da dama. Ka je ka duba yadda ginin wasu ajujuwa ke komawa kamar ɗakin kiwon kaji cikin shekaru 2 zuwa 3 da kammalawa. Amma tambayar a nan ita ce, ina maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa wajen ayyukan nan suke malalewa? Me yasa kullum ayyukan suke ɗaukan tsawon lokaci ma kafin a kammala? Idan ma an kammala, me yasa ayyukan in an yi ba sa ƙarko? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.